Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, sana ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 17. A tsorace ta ɗago kanta bayan ta ji an ɗare an dire ta a gefe. Ta watsa matsakaitan idanunta akan fuskarsa da ruwan saman yake tsere. Ke wace irin daƙiƙiyar mahaukaciyar yarinya ce ne? Cikin hargitsin nan sai yawo kike, ana ruwan sama ma ba za ki samar wa kanki mafaka ba. Yanzu ba dan Allah ya sa na lura ba, da kin je kin faɗa cikin kwatamin nan kin kashe kanki a banza, mahaukaciya. Ya ƙarashe zancen yana mai jin kamar ya rufe ta da duka. Sarai ta fahimci ya zage ta saboda kalmar mahaukaciya da ya danganta ta da ita, wace cikin kalaman ɓatancin da ya yi amfani da su ita kaɗai ta gane. Da hakan ya haɗu da asarar abincin da ta ci uwar wuya akan samunsa, da yanzu take ganin wannan mutumin da bata koga sanin sunansa ba a matsayin wanda ya jawo mata asarar abincin yake kuma binta da zagi. Bacin ran haka ya hana ta fahimci sauran kalamansa da ke bayyana mata irin hatsarin da ta shiga, sai ma zuciyarta da ta ɗau zafi da ya yi sanadiyar sake ɓallewar ruwan hawayenta. Kewaye shi ta tana mai sake jin tsanarsa cikin ranta, ta sake nufar hanyarta. Bata yi taku biyu ba ta ji an fisgo ta, kafin ta ankara ta ji saukar kakkarfan mari a kumatunta na dama. Kafin ta samu damar wartsakewa ta ji an fisge hannunta. Bai sake ta ba sai da ya kawo ta jikin motar, sai tura ta ta haɗu da jikin motar da ƙarfi. Bai bi ta kanta ba, ya zagaya ya buɗe motar ya shiga, ya ja ƙofar da ƙarfi ya rufe tare da sake mayar da kansa ya kwantar. A hankali ya fara jin sanyin da motar ta ɗauka tare da wanda garin ya ɗauka gabaki ɗaya. A sakamakon tsagaitawar ruwan sama da wata sassanyar iska da take kaɗawa suka haɗu suka fara sa shi jin matsanancin sanyi da ya sanya shi buɗe idanunsa ya sauke akan bayanta da take tsaye a inda ya hankaɗa ta ko ƙwaƙwaran motsi ba ta yi. Ɗauke kansa yana mai jin wani yanayi mai kama da matsanancin tausayi yana neman mamayarsa. Ya yunƙura gami da kai hannu ya kashe AC tare da kai hannu ya murɗa ɗan makullin motarsa. A firgice ta matsa daga jikin motar ta yi baya tare da juyowa ta fuskanto motar tana mai sake takurewa saboda azabar sanyin da take ji. Sai dai saɓanin ɗazu, yanzu fuskarta ta ɗan sake daga tsananin ɓacin ran da take nunawa. Hakan kuwa baya rasa nasaba da fahimtar da ta cewa ya taimake ta ne, ya ceto ta daga hatsari a saboda bayan ruwan ya fara tsagaitawa ne bar kwatamin ta bayyana, wanda hakan ya sa ta fahimci taimakon da ya sake yi mata a karo na biyu. Baya ya yi da motarsa ya karya kan motar ya hau titi sosai, sai a lokacin ya kallo inda take suka haɗa ido. Da sauri kowannensu ya ɗauke kansa ya ja motar da matuƙar ƙarfi, wanda hakan ya sa ruwan da ke kwance kan titin ya sake fallatsuwar mata a jikinta. Tsayuwa ta ci gaba da yi tana mai fuskantar titin tare da jin wani sabon tashin hankalin rashin ganin alamun mutane a bakin titin da zuwa yanzu ta fahimci ta nan suka shigo unguwar. Sai dai lokacin da suka zo wurin cike yake da ko ina da jama'a tare da rumfunan saye da sayarwa suna wucin gadi. Yanzu kuwa babu jama'ar, babu rumfunan su, hakan yasa ba za ma ta iya tantance daidai wurin da suka bar Falmatan ba. Da gudu ta tsallaka titin ta yi diri-diri cikin rashin sanin takamaimai ɓangaren da za ta nufa, hagu ko dama. Da sauri ta fara bin ɓangaren ta na dama wanda ta nan suka bar Falmatan. Ta dangana har ƙarshe ta je ta tarar da round about sha tale-tale, bata ga ko alamun Falmatan ba. Kai mutane ma tsilla-tsilla take cin karo da su, suma kuma duk hanya ɗaya suke bi, sai kuma tsirarrun motocin da suke wucewa da gudu suna watsa mata ruwan kan titi. Dawowa ta baya ta sake yi da nufin nufar ɓangaren hagu, sai dai wannan karon ta sauya salon neman domin dagewa ta yi tana buɗe murya tana kwala kiran sunan Falmata. Bata damu da kallon da tsirarrun mutanen da Take yin ta taho mu game da su suke yi mata ba. Burinta ko ita bata ga Falmatan ba, Falmatan ta ji muryar tata ta amsa mata. Na tuƙi Hamza yake cikin rashin kuzari, wanda ba domin kan titin shal yake ba domin kan titi straight yake babu kowa ba, a sakamakon gudun da kowa ya da tabbas babu abin da zai hana ya samu tukuicin zagi daga wurin sauran direbobi, saboda sam ya gaza yin sauri. Zuciyarsa ta ƙi aminta da ya tafi ya barta cikin halin da take ciki. Wani sashe na zuciyarsa na son sanin me ma ya kai ta wannan unguwar wacce take cike da hatsari. Gangarawa ya gefen titin ya tsaya daidai lokacin da tunanin abin da zai iya samun ta marar kyau idan har dare ya yi mata a wannan unguwar ya gitta masa. Da hakan ya sa ba shiri ya karya kan mota ya juya ba tare da la'akarin ba akan hannun da ya kamata ya juya ba ne. Wannan shine karo na biyar da take Safa da Marwa a bakin babban titin tana mai kwala kiran sunan Falmata, wanda zuwa yanzu da ta kawo tsakiyar hanyar ta ji juwa ya fara kwasarta a sakamakon muguwar yunwa da kishirwa, gami da tsantsar sanyin da yake ratsa bargo da kasusuwanta ta jikin jikakkun kayanta da iska ta fara busar da su. Ba shiri ta dira gwiwoyinta duk biyu a ƙasa tare da sake fashewa da wani matsanancin kukan da baya fitowa sosai a sakamakon kwala kiran da take yi ya fara dusar da ƙarfin muryar tata. Kuka take yi bilhaƙi tana kiran sunan Falmata a hankali cikin ƙaramin murya. Falmata take cewa, "Falmata, kina ina? Falmata, Falmata, kina ina? Don Allah Falmata ki dawo, idan babu ke ba zan iya rayuwa ba." Ƙarasa bajewa ta yi dabas a cikin guntun ruwan da yake wajen, idanunta na fara ganin bibiyu. Dab da ita ta bayanta ya zo ya yi birkin, kallonta ya ɗauke kai gami da matsa mata fon. Ta ji ƙarar motar sare a dab da ita, amma ba ta yi wani alamu na motsawa ba. Hasali ma wani ɗan guntun tunani ne ya gifta mata na ina ma da motar nan za ta take ta ta mutu ita ma kamar yadda mahaifinsu ya mutu. Take kuma hasashen mahaifiyarsu da sauran ƙannanta, ciki har da mafi soyuwa a gare ta Falmata, duk sun riga sun mutu sun barta. Tunanin hakan da ta yi yasa ta sake muskutawa ta matsa kan titin sosai yadda za ta ba motar da ta taho damar bi ta kanta. Wani dogon tsaki ya saki ganin yadda ta rarrafo ta hau kan titin a maimakon ta zo ta taso ta zo su tafi kamar yadda yake nufi. Balle marfin motar ya fito, labban bakinsa suna fita kalmar "sokuwar banza 'yar ƙauye." Tsayuwa a kanta ya zuba mata ido yana nazarinta cikin tantamar samuwar cikakken hankali a gare ta. Gefe guda na zuciyarsa na yaba yana yaba kyan dogayen fararen yatsun kafafu da na hannayenta da suke zara-zara, kuma fasalin yatsun hannayen nata kamar an feƙe fensira haka suke da ɗan tsini da ta saman su, gwanin ɗaukar hankali duk da dauɗa da maiƙon miya da suka ɓata su. Tsayuwarsa a kanta bai sa ta ɗago kanta ba, ta ɗora bisa hannayenta da ke kan gwiwoyinta ba, wanda hakan ya bata damar dunkulewa guri guda tana jiran mota ta yi awon gaba da ita. Ganin ta ƙi ɗago kan nata ya sanya ransa sake dugun zuma ganinsa tana neman ɓata masa lokaci, alhalin shi maimakon taimakonta kawai yake son yi, wanda har zuwa yanzu ya rasa dalilin da yasa yake son taimaka mata. "Ke duba, bana son wawanci, ki taso na mayar da ke sansaninku tun kafin dare ya yi miki a nan karnuka su ya galgala ki." Hamza ke furta hakan yana yi yana yamutsa fuska tamkar an sanya shi yin magana a dole. Har ila yau dai ya kaka ta ki dago kanta, ta ki cewa komai uffan, duk da cewa ta gane shi a ranta kuwa ta gama yankewa kanta shawara a dalilin zancen karnai da ta ji ya ambata, wanda take ta jin hanyar mutuwar tata mafi sauƙi shine kawai ta kwana a nan wurin, domin tana da tabbacin idan har ta ido biyu da karnuka a sulusin dare babu abin da zai hana jijiyoyin da ke kai jini cikin zuciyarta su tsinke ta mutu nan take. Tunanin hakan ya sa ta sake gyara kwanciyarta kan kanta ta maida fuskarta zuwa ɗayan ɓangaren cikin sallamawa, wanda hakan ya bawa Hamza damar ganin fuskarta da jijiyoyin kanta Daga goshinta da na gefe-gefe idanunta suka taso raɗa-raɗa koraye shar kasancewarta farasol. Firgita ya da ganinta a haka, wanda a take ya fahimci rangwamen lafiya a gare ta, kasancewarsa cikakken likita kuma ƙwararre wanda gwamnatin jiha ta amince da shi, har ya zama ɗaya daga cikin likitocin da ke kula da marasa lafiyar da ke sansanin 'yan gudun hijira. Sunkuyawa ya a gabanta gami da kai hannu ya taɓa goshinta. A ɗan tsorace ta ɗago da idanunta da suka ƙanƙance gami da sake zubawa wa cikin ciki saboda zurmama ciki, alhal ainihin launin su na zaiba-zaiba kamar gilashi suka bayyana tar. Da sauri ya janye idanunsa daga cikin nata sakamakon ji da yayi kamar akwai wani ɗigo da ke sa shi cikin wani yanayi tun daga ƙasar ruhinsa a tare da idanun yarinyar. Ya janye hannunsa tare da miƙewa ya tsaya. "Baki da lafiya, ki taso mu tafi na mayar da ke sansaninku a duba ki a baki magani. Zaman ki ana hatsari ne, kin ji ko?" Jin ta sake yin shiru a karo na biyu ya sa shi shafa sumar kansa cikin gundura da halin da halinta. Gefe guda na ran shi yana mamakin kansa ta yanda ya damu har yake rarrashin 'yar gudun hijirar da bai san ma daga wane ƙauye take ba. "Ke, idan ba za ki tashi ba, zan cicciɓe ki ko da ba kya so na kai ki, saboda haƙƙina ne na kula da lafiyar ku." Ji da ta yi ya ce zai ɗauke ta ya sa ta miƙewa tsaye ba tare da ta bari sun sake haɗa ido ba. Ta nufi ci gaba da tafiya. "Idan kika sake taku biyu da waɗannan ramammun siraran kafafun naki, zan ɗaga ki sama na jefa ki cikin mota don ya so idan ya so ki karye ma, ke kika sani, doluwa kawai. Don ma kin samu ina sauke haƙƙina na taimakon ki da Allah ya ɗora min shine za ki dinga min iskanci da reni." Tare da rashin jin daɗin danganta ta da ya yi da mai reni, ta koma da baya ta tsaya a jikin motar tana mai riƙe kanta da hannu bibbiyu wanda yake masifar yi mata ciwo tamkar zai faɗo ƙasa. Da sauri ya buɗe mata murfin motar, "Shiga muje." Tafiyar kurame ita ta biyo bayan gudun da Hamza yake shararawa akan titin da babu wani wadataccen motoci. Cikin mintuna 12 ya ƙaraso bakin sansanin nasu. Sauke gilashin motar ya yi gami da gaisa da sojojin da suke gadin sansanin, da hakan ya sanya ya kaka ɗago kanta da tun da ta shiga cikin motar yake sunkuye. Karab ta sauke ƙwayar idanunta a kanta tana tsugunne a tsakiya tana fuskantar duk wanda zai shigo sansanin. Daga inda take tana hango yanda take rawar sanyi da jikakkun kayan jikinta. Wani irin numfashi ta sauke mai tafe da nishin jin daɗi. Bata yi wani jinkiri ba ta fara tura marfin motar da ƙoƙarin ɓallata ta fita cikin sautin da yake bayyana tsantsan murna da farin cikin ta take jera kiran sunan ƙanwar tata. "Falmata na, Falmata na." Mayar da duban sa inda ya ga idanunta suna kallo, ya mutsa fuska yayi tamkar ya ga kashi domin haushin ya kaka da yake ji kaɗan ne akan irin tsanar da ya yi wa Falmata. "Ke, da Allah ki natsu, kar ki balla mini marfin mota. Ke da baki da lafiya, ina zaki fita da gudu ki je?" Tun kafin ya rufe baki ta amsa masa cikin siririyar muryarta da take gauraye da sautin farin cikin da ya gaza boyuwa har akan siririyar fuskarta da siraran labbanta suke ɗauke da dariyar da har ya bayyana gajajjerun haƙoranta irin na 'yar uwarta. "Na warke, wallahi na warke. Falmata na ashe ta dawo, bata mutu ba, bata ɓata ba. Don Allah ka buɗe min ƙofa na je wajenta, wallahi na daina jin kowane irin ciwo a jikina." Shagala ya yi wurin sauraron sassanyen muryanta da ko kaɗan bata tare da hayaniya, uwa uba ɗan bakinta da yake bayyana baƙi sidik ɗin dasashinta da ya da ƙawatuwa ƙwarai akan farar fuskarta. Jijjiga ƙofar ta da ɗan ƙarfi cikin nuna alamun ƙosawa, "Don Allah ka buɗe min." Cikin sanyin jiki da sabon yanayin da yake ji yana ratsa kowane sashe na zuciyarsa, ya miƙa hannu a kasalance ya matsa ɗan madubin ƙofar ta buɗe. Fit ta fita a guje har tana ƙoƙarin faɗuwa. Takon gudun ƙafafunta shi ya fara isowa ga kunnuwanta kafin ta ji sautin muryarta. Zuruf ta miƙe tsaye ita ma tana ambaton sunanta tare da nufar inda take jiyo tahowarta. Kyakkyawar runguma suka yi wa juna, zuciyoyinsu suna masu cika da farin cikin ganin junansu.
Cikin ƙoshin lafiya bayan taraddadi tare da zulumin da kowacensu ta shiga da na tunanin rasa 'yar uwarta. Hannu biyu ya kaka ta tallafo fuskar Falmata da take dariya. Falmata, ya aka kika dawo? Waye ya dawo da ke? Me yasa baki jira ni ba a wurin kamar yadda muka yi yarjejeniya? Falmata, kin tayar min da hankali, don Allah nan gaba kar ki sake tafiya wani waje mai nisa ki bar ni. Ya kaka, ni ma ba a son raina ne matsa daga gurin da kika ajiye ni ba. Bom ne ya tashi ya kaka. Duk mutane suka dinga gudu, kowa yana neman wajen tsira. Na rasa yadda zan yi, ina so na je inda kuke ban san wajen ba, kuma bani da ido bare ni ma na gudu. Allah ne ya taimaka min, wannan mutumin da kuka ajiye ni a gefen rumfarsa shi ya kama hannuna ya kawo ni tasha na da nufin mu nemi yan uwana. Tunda na gaya masa kuna kurkusa da wajen ya san za ku zo tasha. Sai dai wajen minti 30 babu wanda ya zo daga cikin ku, ga gab ake da fara ruwa. Har ya yanke shawarar zai tafi da ni gidansa, sai na ji muryar Kolo tana kiran sunana. Na yi murna sosai domin a tsorace nake ina ta kuka. Na tambayi Kolo ina kuke da ya gana, ta tabbatar mini da kuna tare kuma za ku dawo. Sai dai hankalina bai kwanta ba tunda muka dawo, na kasa zama, ina tsoron kar ku ɓata ya kaka, ku kasa gane asan saninmu. Zuciyata ba za ta jure rashin ki ba ya kaka, domin bani da kowa bayan Allah sai ke ya kaka. Ta ƙarashe zancen tana mai kai hannuwanta ta taɓa ɗaura kan ta ɗora a kan na ya kakan da take tallafe da kumatunta, ta zuba wa 'yar kyakkyawar fuskar ƙanwarta ta idanu kamar yadda fararen idanun ƙanwarta ta ma suke fes akan fuskar ta, tamkar dai tana kallonta. Murmushi ta yi tana mai sake jin yadda zuciyarta take narkewa da ƙaunar ƙanwarta. Gefe guda kuma tana sake jin zuciyarta tana ƙarfi da ɗaukar ƙudurin zamantowa garkuwa ga Falmata. Kai kawo yake yi a gaban gungun zaratan sojojin, cikin matsanancin ɓacin rai yake magana da maɗaukakiyar murya. Matsayinmu na jami'an tsaro ba shine zai bamu damar cin zarafin al'umma tare da mayar da rayukansu ba a bakin komai ba. Ba a bamu kaki da makamai domin naɗa mu jagorancin zalunci ga fararen hula ba, sai domin mu ba su kariya da tsaro tare da ƙwato musu haƙoƙinsu. Sai dai yanda kuka tafiyar da mutanen ƙaramin ƙauyen da yake tsananin yankin Difa da birnin Maiduguri ya sha bamban da rantsuwar kare martabar jama'a da muka yi. Labari ya zo min na yadda kuka ci zarafin mutanen ƙauyen ta hanyar yi musu kisan kiyashi, ƙona dukiyoyinsu da yi wa mutanensu fyaɗe, don kawai an sanar da mu kawai akwai 'yan tawayen Boko Haram daga cikinsu. Ni a matsayina na shugaban rundunar ku ba haka na tura ku ku ba. Gwamnati ba mutanen ƙasa ta turo mu gwamnati da mutanen ƙasa ta turo mu mu yaƙa ba, face 'yan tawayen Boko Haram. Dan tsagaitawa yana mayar da numfashi. Wannan ya zama karo na farko kuma na ƙarshe da za ku hau kan mutanen gari da kisa a zuwan kuna yaƙar 'yan tawayen Boko Haram. Jan ƙafafu suka yi suka buɗa gami da ƙamewa su sara masa da hakan yake nuni da sun karɓi umarninsa. Shigewa ya cikin ɗaya daga cikin manyan tantunan da suke kakkafe a sararin faffaɗan filin da yake cikin dajin sosai daga gefen birnin na Maiduguri. Zama ya a bakin katuwar katifar da take yashe cikin tantin gami da kama kansa da hannu biyu, wani iri yake jin kan nasa ya yi masa matuƙar nauyi kamar ba nasa ba. Ga zuciyarsa da ta yi wani irin cunkushewa, samsam baya jin sa daidai da ya riga ya danganta abubuwan da yake ji da rashin shan abarsa burkutu har na tsawon kwanaki 2, yau ana yinin na uku. Miƙewa ya nufi wurin da jakunkunan sa ke jibge, ya jawo ɗaya daga cikin su gami da buɗe ta, sai ga tarin kwalaben giya samfuri daban-daban da ya yi guzurinsu. Ɗaukar ɗaya daga cikin kwalaben ya yi ya riƙe a hannunsa yana jujjuya ta. Ƙwarai yana da buƙatar son ya sha giya, sai dai shi sam ba giyar Turawa yake sha ba. Hasali ma idan ya sha giyar Turawa birkita masa jiki take yi, ya yi ta harasuwa tare da matsanancin ciwon kai. Giyar gargajiya ta burkutu ita ce abar shansa.
Mayar da kwalbar giyar yayi cikin sauran 'yan uwanta gami da rufe jakar, yana mai miƙewa cikin ransa yana jin ya zama dole ya nemo burkutu duk inda take idan har yana so ya iya ci gaba da rayuwa. Cikin kwanciyar hankali ya kuma gabatar da aikin da ya zo yi cikin nasara. Tabbas burkutu ta zama mahaɗin rayuwarsa, domin ji yake kamar zai iya rasa ransa idan ya ƙara wasu awanni bai zuba wa cikinsa ruwan zafin burkutun ba. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.